Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan lokaci tare da fatan kuna cikin aminci da ƙoshin lafiya, amin summa amin. ‘Yan uwa, barkamu da sake kasancewa a cikin wannan channel tamu mai suna Duniyar Hausa Novels a cikin wannan sabon labari namu mai suna Gidan Gwauro. Littafin da marubuciya Asma Baffa ta rubuta. Wanda ni Abba Effects zan fara kawo muku shi yanzun nan insha Allah. Da fatan Allah ya saka wannan marubuciya da alkhairi. Amin summa amin. Wata baiwar Allah daga Ghana ita ce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari. Da fatan ita ma Allah ya ƙara mata ɗaukaka. Amin summa amin. Gidan Gwauro kashi na ɗaya. Lokacin damina ne, gari ya yi daɗi tare da sanyin ni'ima, iska tana kaɗawa kaɗan-kaɗan a wani daji cikin wani kogon dutse. Wani ya fito ƙafarsa ɗaure da sasarin sarƙa a ƙafafuwan shi da hannayen shi. Cike da rangaji yana tangaɗi kamar ya sha giya, a hankali yake iya tafiya, ƙafafunsa sun sha ɗauri har jini suke fitarwa. A hankali ya fito yana rintsa ido sakamakon rana da ta haske masa ido. Alamar ya daɗe bai ga hasken rana ba, cikinsa ne ya yi ƙara alamar ya daɗe bai ci abinci ba, ya rasa ina zai je a cikin dajin. Jikin wata bishiya ya koma tare da kwanciya ya lumshe idanuwansa lokacin matuƙar da idanuwansa masu matuƙar kyau yana nishin yunwa kamar zai mutu. Wata tsuntsuwa ce ta yi kuka, da sauri ya ware dara-daran idanuwansa a kanta. Cikin zancen zuciyarsa ya ce, kwaɗayinta nake ji. Harshe ya zaro tare da lasar jajayen lips ɗin shi. Yana so ya ci tsuntsuwa amma kash, ba halin hakan. Kwaɗayin tsuntsuwa ya sa ya fara ƙoƙarin ɓalle sasarin da ke hannuwan shi, a dole sai ya bugo tsuntsuwan nan ya ci. Idonsa ya yi jajir saboda yadda ya dage shi fa sai ya ɗauko ta. Yana haka ya ji takun wani mutum a bayan shi, da sauri ya juyo suka haɗa ido da wani babban baushe mai farautar namun daji. Baushen ya ce, samari, waye kai, waye ɗaure ka haka, daga ina kake? Kyakkyawan saurayin ne ya bi baushen da kallo a zuciyarsa yana cewa, ko wannan su ne mutane 'yan adam? To idan su ne mutane ni wane ne kenan? Baushen ganin saurayin yana maganganu shi kaɗai sai ya ce, yaro, ya sunanka? Kyakkyawan haƙoransa ya buɗe jerarru ƙanana da su farare tas yana murmushi mai matuƙar kyau. Baushe ya ce, kai yaro, ko daga ƙasar Larabawa aka yi kidnapping ɗinka ne, ko kai Balarabe ne wanda suke zuwa nan aiki aka sace ka? Da gani kai Balarabe ne sak hasken fatar da komai har gashin kama na Larabawa ne. Abin ya abin yake? Matashin ya rasa me zai ce, Baushen ya ce, ai kawai shi kenan. Baki Baushe ya washe kawai ya ce, da ganinka kalar hutu da jin daɗi ne kalar kuɗi. Hannu ya miƙa Baushen alamar ya kwance masa sasarin da ke ɗaure da shi. Ba musu Baushe ya sa ƙarafansa ya yi dabara ya sare sasarin da ke ƙafafun shi. Murmushi matashin ya yi jin daɗi ya ce, na gode, sunana Alex. Baushe ya ce, da ganin sarƙar da ke wuyanka an san kai ba musulmi ba ne, ba komai, ka miƙe wannan hanyar za ta kai ka har babban titin Kaduna. Matashin tafiya ya ci gaba da yi a hankali yana tangaɗin yunwa. A haka yana tafiya har ya fara hango motoci suna yawo a kan titi, gashi ya ga wani ƙauye kusa da titin. Ya ce, wato wannan su ne mutane. Cikin ƙauyen ya shiga ana ta kallon shi, musamman kayan jikinsa masu ɗaukan hankali. Farar shadda ce ɗinki na 'yan gayu cif-cif jikin shi, da wata sarƙa ta kuros tafkekiya a wuyan shi, wanda hakan ya nuna shi Kirista ne ba musulmi ba ne. A cikin wata bishiya ya zauna yana faman kallon duk abin da mutane suke yi, yana murmushi a hankali ya furta, dama haka mutane suke abubuwansu, gaskiya ni ma sai na koma mutum kamar su. Ruwa ya gani a rijiya ana ja, har wajen ya taka ya je wani dattijo ne ya zuba a ƙaramin kwano Ya miƙa masa ya sha ya ƙoshi. Tun daga wannan rana Alex yake zuwa cikin ƙauyen kullum ya sha kallon yadda mutane suke abubuwansu, sai ya koma dajin da ya fito cikin kogon dutsensa ya yi ta gwadawa yana koyon yadda mutane suke yin komai, har sallah yake gwadawa amma bai san me ake faɗa ba a ciki. Abinci kuwa sai da ya kama tsuntsuwa ya gasa abinsa ya ci a dajin shi yake ci, idan kuma bai kama tsuntsuwa ba sai ya shiga ƙauyen ya tambaya a wani gidan a bashi ya ci ya ƙara gaba. Haka idan ya ci abinci zai ta amai, ya rasa me yasa idan ba nama ya ci ba amai yake yi har da zazzaɓi. A haka har mutane suka fara ganowa Alex ba ƙalau yake ba, amma ba wanda ya kula shi. Yau ma kamar kullum gani ya yi ana ta cin abinci da cokali a majalisa, ya ga wasu kuma da sassafe suna motsa jiki, ma'ana exercise. Ai kuwa komawa ya daji ya dinga gwadawa, sai da ya iya har cin abinci da cokali. Hakan ya dinga gwadawa da tsinke har wanka sai da ya koya. Wasa-wasa sai ga Alex ya kwashe wata 5 yana koyan abubuwan da mutane suke yi, shi ma ya iya komai. Ya ji kullum ana zancen kuɗi, ana rasa menene, ya rasa menene kuɗin. Kuɗin nan da kowa yake magana a kai, kowa ya kaji ya ce sai ya samu kuɗi, ya gaji da jin maganar, ya kasa ganewa har ya yanke hukuncin tambayar menene kuɗi wai. Cikin ƙauyen ya shigo da sassafe ya fara tare wani babban mutum, ya ce malam ina da tambaya. Mutumin ya tsaya yana jiran tambaya. Alex ya ce wai menene kuɗi ne? Na ji ana ta cewa kuɗi kuɗi, menene kuɗi? Baki buɗe mutumin ya kalli Alex, lafiyayyen mutum zai raina masa hankali, tsaki ya ja ya tafiyarsa. Haka Alex ya bi wani ya da tambaya, babu wanda ya saurare shi, shi ma saboda ganin ya raina masa hankali da yawa. Da ƙyar ya samu wani almajiri ya ce masa malam kuɗi su ne abin da ka sayi shaddar ka da su, kuɗi ake bayarwa a mallaki abu. Alex ya ce menene mallaka? Uwarka ce, cewar almajiri. Wayarka ga ta nan ƙatuwa aljihunka, ina gani ita ma kuɗi ce. Tsayawa Alex ya yi yana magana shi kaɗai, waya kuma aljihu. Ya ce ya kamata na shiga birni inda ake da wayewa, a can zan samu amsar tambayoyina sai na koma mutum nima. Tsaki almajirin ya ja ya gaba. Nan da nan Alex ya ɗauki hanyar shiga cikin garin Kaduna, cikin birnin babba. Dattijo ne ya kwaɗa sallama a cikin gidansa ya ce ina Nabila take don ubanta? Yarinyar nan ba ta da mutunci. Ni wallahi da zan samu wani tsohon tuzuru aura mata shi zan yi. Ta bi ta gama zubar min da mutunci a unguwar nan. Shekarunta sun kai 20 ta ki fito da mijin aure, so take sai ƙwayayen haihuwarta sun ƙare sun mutu a gida ba miji. A ce ban isa da ‘yata ba, ni Alhaji Hashimu na haifi yarinya a ciki na tafi ƙarfi na. Kina gani tana gama makarantar sakandare ta ce ba za ta ci gaba da karatu ba, ita business za ta yi, kamar hajjari fa na bata. Amma ki duba kullum ita ce gantali da yawo gida-gida. Gashi can ta tafi yawo ta bar kayan miyar a can. Akuyoyin makwabta sun zo sun cinye tumatir da alayyahu tas. Baƙi dattijuwa ta taɓe tare da furta o ni Sadiya. Da a ce uwar Nabila tana da rai, da tuni bakin cikin Nabila ne zai ƙarasa ta. Duk da kishiya ce kar a ce na faɗi sharri, ka san dai ba daga nan ba. Ƙaran mashin suka ji an shigo gidan da gudun tsiya. Baban Nabila ya kalli mai mashin ɗin sai ya ga Nabila ce goye da ƙanwarta 'yar shekara 7 a duniya. A bayanta kuma ga kaya cikin ƙaton buhu. Babanta bai yi mamaki ba saboda ya san 'yarsa Nabila ta iya abin hawa kala-kala, ta iya keke, ta iya mashin tun daga su jincen, kancen, Vespa da kuma wani lifan, har mota ma ta iya. Duk garin yawonta da gwagwarmaya da shiga cikin maza ba ta da tsinke, amma yanzu za ka ganta saman mashin, keke ko mota da mutane abokanta maza saboda shige-shigenta. Har a mota falleliya za ka ganta a ciki tana tuƙawa wai ta aro. Sakowa ta yi tare da sauke 'yar ƙanwar tata ta kafe mashin ɗin.
Sannan ta ajiye buhun a tabarmar da babanta ke kwance, sannan ta koma ta ɗauko ƙaton buhun da ta shigo da shi saman mashin ta ajiye gaban babanta, tana turo hanci kamar za ta doki mutane. Saboda sun san halinta babu wanda ya yi mamaki har matar babanta wato Safiya. Daga tsaye ta ce yawwa Abba shinkafa, Abba ga shinkafa, aiki na yi wata hajiya matar kwastam. Ka san akwai naira ta ce, kuɗi za ta bani na ce ina, ai yanzu ta ciki ake yi a ƙasar nan, ya za a yi a ci abinci. Kawai abinci nake nema ta ce to me zan baki a kayan abinci. Abba me aka fi ci a ƙasar nan? Abba ya ga harkar da zai huta tun ya manta da faɗan da yake ta faman yi. Da sauri ya ce shinkafa mana 'yar Abba. Ai ita ce abincin gidan talaka da mai kuɗi. Dariya Nabila ta ce to shinkafa ce Abba ka canka. Kwano 10 ce ga ta nan, na san za mu daɗe muna ci sai mu ji da na cefane. Ya ɗaya tamkar da goma an gaishe ki Nabila. Ina nan ina ta faɗa kin bar kayan miya a waje awaki sun ci wani sai ni na ɗebo shi na shigo gida da shi ana ta zuwa nema za a siya ashe ya albarka kin tafi nemo mana abinci. Abba ya ci gaba da yaban Nabila shi ya sa ni dama Allah ya ɗora min sanki. ‘Yata ga ki kin gado mahaifiyarki. Zama da ita yanda take kyakkyawa ‘yar Fulani haka ke ma kike tun kina jaririya jajir da ke. Idan na kalle ki sai na tuna da ita, ai idan zan auri mata 100 to fa ba zan manta da Aisha mahaifiyarki ba. Ga ki ga zafin nema. Nabila ta ji ana ta yabanta ta ƙwala ihu. Abba daɗi kashe ni. Sanda ta suro ta juyo tana raɗar tana dukan katanga da hannunta. Wai ita a lallai babanta ya zuga ta tsuminta ya tashi. Abba ya ce cau-cau yayar Zaina Nabila. Hularta ta gyara wata ƙatuwa irin ta 'yan acaɓa tana ta dariya da kyawawan haƙoranta reras farare tas. Safiya matar Abba baki ta taɓe tare da furta an ji kunya mace ba aji sai abu irin na maza ba burgewa kika yi ba don kin yi bara da maula an baki shinkafa kai kuma ba kunya kana wani yabo ba za ka manta da uwarta ba munafiki ai sai ka je ka dawo da ita daga lahira algungumi. Nabila ta kalli Safiya shegege ta ce ba ta ke nake yi ba ai ke minus ce a gidan nan ki duba Abba ba dan kaddara ba me zai yi da ke kafafu hagu a dama dama a hagu. Kyale ta Nabila hassada ce kwanan nan zan mata kishiya. Abba za ka ƙara aure? Ƙwarai kuwa ai rashin kuɗi ne ya sa datini na ƙara. Kar ka damu Abba zan taya ka neman kuɗi wallahi sai ka yi amarya. Tsaki Safiya ta yi ta ja ta shige ɗaki abinta ta bar Nabila da abbanta suna ta zancen auren da Abba zai yi. Suna lissafa nawa za a kashe a bikin. Nabila ta ce, Abba ka fara zuwa zance asusu na ya kusa cika ka samo bazawara ta kirki. Aiko Abba ya ce ina da ita ma kwanan nan ta dawo daga Makka. Ta ce a gidan Larabawa ta yi aiki, abinci take musu girki sunan ta Hajiya Mairo. Lallai za mu kwashi girkin Larabawa a gidan nan Abba ya ce har tuwon dabino ta iya idan ta zuba miki miyar habbatu sauda sai kunnenki ya yi rangin inda kika san wayar salula haka za ki ga yana kaɗawa. Dariya Nabila ta yi ta ce dole lafiyar mu ta ƙaru tuwon dabino ai ba wasa ba ga miyar habba ta sha nama kaga ƙarya aljani ya zo gidan nan ai ƙonewa zai yi ƙurmus to habbatu sauda ta ratsa jinin mu cewar Abba. Zaina ta kama ta miƙe ta yi mata wanka tare da shirya ta da kanta ta kai ta Islamiyya sannan Nabila ta dawo ta yi wanka ta shirya cikin doguwar riga ta atamfa. Tare da yafa mayafinta ba ɗankwali sai hularta irin ta 'yan acaɓa ita ba fesin kaf ba sannan ba ta 'yan tauri ba. Mayafi yana kanta ta kifa hularta sannan ta leƙa ɗakin abbanta ta ce, Abba na tafi nema zan saro kayan miya a ƙauye a mashin ɗin Sa'ad zanje. To Allah ya kiyaye a tsare mutunci a kama kai don Allah kar ka damu Abba garau nake babu wanda ya isa ya kawo min hauka ka san yanzu na kafce shi. Baban.
Babban yatsa Abba ya ɗaga mata alamar jinjina. Lifan ɗin ta haye, dogon wandonta ya bayyana kaɗan, fusgar mashin ɗinta ta yi ta fita 100 tana ta wasa a titi da mashin, motoci kawai take yankawa tana wucewa. Duk inda ta wuce sai an bi ta da kallo, tana burge mutane da mamaki, mace ke ganganci haka. A daidai traffic ne ta tsaya, wani ya leko a mota ya ce, "Yarinya, ki ba a hankali." Jiyowa ta ce, "Iyayena suna min addu'a lafiya na rabu da uwata. Babana da zan fito sai da ya zuba min addu'a. Munafiki, ina ruwanka da ni, rayuwarka ce ko tawa, ɗan shishigi. Duniya ce," cewar direba. "Kai a lahira kake? Dama duniya ce mana. Kai malam, ni fa ko tsine min kai ba za ta ci ni ba, iyakaci ka ce zan sha wahalar duniya. To me saura dama a cikin wahalar da nake? Menene ban gani ba, kuma me zan gani sabo? Neman da nake yi da gwagwarmaya, kai wallahi ba ka yi ba kuma ba za ka iya ba. Direba ya muƙos, Nabila ta fetse shi tas, ana ta dariya saboda ya gani ma ba ta ji. Kuma ba ta ji faɗansa ba, sai dai ta ɗaura ƙafa ɗaya saman mashin, ɗaya tana tuƙi da ita, ɗaya haka take tafiya har da kallon direban ta ce, "Maganar ubana kawai nake ji, sai kuma faɗan duniya. Ka bari duniya ta yi min faɗa, kai baka isa ba. Ɗan titi ɗan kwararo da kai." Sai da ta yi nisa sannan ta sauke ƙafar ta ɗaya ta daidaita zamanta har ta shiga ƙauyen Kaduna. Tana tafiya a cikin gonaki da buhunta na siye-siyen kayan miya. Matashi wanda ya ce sunansa Alex shi ta hango kayansa sun yi datti matuƙa kamar mahaukaci, ga ƙaton cross a wuyan shi, sai ɗan karen kyau kamar shi ya yi kansa fari tas da shi. A gabansa ta tsaya da mashin ɗinta, ko kula shi ba ta yi ba, amma kyawunsa ya sa ta kasa daina kallon shi. A hankali ta ce, "Kai, ina masu gonar nan?" "Na'am, me kika ce?" "Kai, ina masu gonar nan?" ta maimaita. "Menene gona kuma?" Harara ta ɓalla masa tare da furta, "Kaga ƙazami da iya yin tsiya, wai menene gona?" A fusace ta ce, "Gona na ce, idan ban sa ka wankin bishiyar can ba shegiya nake. Sai na sa ka wanke ƙatuwar bishiyar can da ruwa da soso." Harara ya watsa mata ta ce, "Wannan da gani ɗan duniya ne. Ga idonsa nan a bubbushe." Yana tsaye har masu kayan miya suka zo a gabansa, ya ga ta siya, an yi ciniki, ta biya kuɗi. Abin da yake ta neman sani, me ake yi da kuɗi, yau ya gane me ake yi da su. Roƙarta ya ce, "Please, tafi da ni cikin gari." Ba ta yi musu ba, ta ɗaura kayan miya a gabanta, shi kuma ya hau bayanta. Ta ja suka tafi. Da ya ji mashin ya kaɗa kamar za su faɗi, sai ya zura hannayensa ta cikinta ya rungume. Nabila tana jin haka ta ce, "Zan ci uban yaro." Da sauri ya janye hannayensa ya maida su saman kafaɗinta, ya shaƙo wuyanta. "Idan ban sauke ka ba Allah ya tsine mun, kwarto ne kai dama." Ko kula ta bai yi ba, ya sake rungume wuyanta. Yana jin tsoro kada tana ta faman cewa za ta ci uban yaro idan bai baka sakar min wuya ba. Jin ta ishe shi da masifa sai ya saki nan ya koma da hannun ya riƙe cikinta. Hannu ɗaya ta sa ta yakushe shi, sai ya janye ya koma da shi ƙirjinta. Jin nan ne ya fi daɗi sai ya ƙanƙame ta sosai ya ƙi saki. Nabila ba irin zagi da yakushin da bata mai ba, ya ƙi ko kula ta. Sun fara shigowa cikin gari ta tsaya a hanya ta ce, "Sakko ɗan iska tsohon goro. A nan zan barka." Ba musu ya sauka, tsaki ta ja ya ce, "Please, ina da tambaya." Tausayinsa ta ji ta ce, "Menene?" Hannu ya sa aljihunsa ya zaro ATM card ɗinsa ya ce, "An ce mun kuɗi ne a nan, please ina zan kai samo kuɗin?" Nabila sarkin son kuɗi, ganin ATM card sai ta washe baki ta ce, "Na zama ƙawarka daga yau, za ka zama abokina." Kai ya ɗaga mata hannu ta miƙa mashi ta ce, "To ba ni biyar, mu tafa." Tafin hannunsa mai kyau da laushi ya miƙa mata, aikuwa suka tafa. Ta ce, "Harkar kuɗi ba ruwana da musulmi ko kirista." ATM card ɗin ta karɓa sai ta ga an sa sunan Alex Benedi. Nabila ta ce, "Ka tuna lambar da ake sawa a cire kuɗin PIN ɗinka?" Alex ya ce, "Ni ban sani ba, ba zan iya tunawa ba." Murna ce ta koma ciki. Nabila ta ce, "Wai kai mahaukaci ne ko ɗan shan jini ne ma?
Ko me yasa ka manta komai? Ko kai ba mutum ba ne? Da sauri ya ce, "Ni ba mutum ba ne. Dama burina ya zan yi na koma mutum. Rayuwar bil'adama tana burge ni, shi yasa zan koya." Tsoro ya shige Nabila ko dai aljani ne. A fili ta ce ko aljani ne sai ta ƙaru da shi, sai na ci kuɗinsa ba ruwana, shi ma aljanin ai ana ƙulla alaƙa da su. Wayo zan masa. Abba, sabuwar amarya ta taho a satin nan, za ka rangaɗo amarya mu ci tuwon dabino malam. Tana duba bankin ta ga GT Bank ne, ta ce, "Hau mashin mu tafi, yau ko za ka mutu sai ka tuno pin ɗin nan." Ba musu ya sake hawa bayan mashin ɗinta yana murmushi. Da ke kuɗi Nabila ke so ya dafa kafaɗarta, amma bata hana shi ba, bata ce komai ba. Wuyanta ya rungume da hannayen shi biyu suka bi ta ƙofar gidansu Nabila. Abban Nabila yana ƙofar gida yana aikinsa na gyaran takalma, sai ko ya ga Nabila da ƙaton saurayi a bayanta ya rungume wuyanta sun wuce a 80 fit kamar walƙiya. Abba ya gane ta, mutane suna ta kallon su, an gane Nabila ce ta fara zama 'yar iska, abin nata ya fara girmama mutane da zargi. Sai da ta je wajen abokinta Sa'ad ta tsaya tare da sauke masa buhun kayan miyar ta, ta ce, "Ka kai gida a ajiye min, ka ce da Abba ina ofis ɗin 'yan Hisba sun kama ni ina gudu a wajen cin abinci inda ake kama mata, ka ce masa kai ka siyo min kayan miyar ma, kar ka sake ka ce da Abba na bi ma ta nan layin." Dariya Sa'ad ya ce, "Ya fa ganki wallahi, yana ƙofar gida. Ya uba zai kasa gane 'yarsa? Business ne ya taso min, kai da ka gani ka san. Dalla ka je ka tsara Abba juyin duniya ka ce ba ni ba ce, kai ma zan baka ka san ka wani kuɗi za mu ciro da wannan. An gama Nabila, sai kun dawo," cewar Sa'ad. Mashin ta fusga suka ƙara gaba da Alice yana bayan mashin, tana ta tsinka gudu tana cewa, "Kai sauri ka tuna yadda kake cire kuɗi." Okay kawai ya furta yana ta faman tunani har suka je wajen ATM mashin. Bayan sun yi fakin ɗin mashin a wajen mashin ɗin cirar kuɗi, ta koma gefen sannan sai da ta bari kowa ya bar wajen. Ta ce, "Mu je. Faɗi pin ɗin ka tuna?" Ya ce, "No, na kasa tunawa." Wani wuri ta nuna masa ya zauna ta ce, "Kwantar da hankalinka ka nutsu. Zan taimaka maka ka koma mutum irinmu. Maza tuno pin ɗin. Mutum da tunani aka samu. Allah ya ba mu daraja da baiwa, yauwa maza ka lula da ƙwaƙwalwarka. Tunani, ina mommy ɗinka, daddy fa, yauwa maza tunano su maza." Tafi ta fara yi tana tsalle gabansu, yauwa tuna maza ka tuna ƙanwarka yadda take wasa haka. Girgiza ta shiga yi tana tsalle tana ta iyo tana ya tuna. Da kallo yake binta yana ta dariya ya ce, "Lallai ku mutane abin dariya ne da ku." Share shi ta yi ta ci gaba da rawarta da tsalle tana sai ka tuna, eh sai ka tuna, yauwa maza pin. Ka tuna ma'aikatanka wanda kake ba wa kuɗi. Zuwa ta yi ta fusgo hannunsa ta kai shi jikin ATM mashin. Ta zura card ɗin a ciki ta kama yatsansa ta danna, suka ce, "Please enter your PIN." Da yatsanta ta shiga danna pin ɗin da ba daidai ba, cewa tuno don Allah kar a kama mu, ka tuna sanda kake dannawa haka. Ta kama yatsansa tana ta danna keyboard ɗin. Wani dogon tunani ya tafi zirin sai ya hango can baya lokacin da yake cire kuɗi, amma biyar ɗaya tal ya iya dannawa, ya iya tunowa. Ya ce, "Yes, na tuna da biyar, five a farko." Nabila ta furta tana dariya murna har da tsalle za a ci kuɗin bawan Allah. Biro ta ɗauko ta rubuta five a jikin wani ‘yar jota. Yayi yayi ya tuna ya kasa har dare ya musu, dole ta haƙura ta ce, "Mu je mara mutunci wanda bai san arziki ba, da gani daƙiƙi ne kai ko a makaranta, ka yi min asarar lokaci. Da tuni na yi cinikin kayan miya, tafi can mara amfani minus kawai. Sai mu je na nuna maka gidanmu, idan ka tuna pin ɗin ka dawo ka neme ni." ATM card ɗinsa ya ƙwace ya maida aljihu. Ya yi tafiyarsa alamar ya ji haushi ta zage shi. Tunawa ta yi kuɗi fa za ta samu sai ta bi shi da sauri ta riƙo rigarsa tana ba shi haƙuri.
Fuskar rigarsa ya yi tare da hankaɗa ta. Ta faɗa a ƙasa, ko kallon ta bai yi ba ya tafiyarsa. Tsabar son kuɗi, da gudu ta bi shi tana ba shi haƙuri, ta ce, "Na daina, wallahi ba zan sake ba, zan taimaka maka ka dawo mutum. Wallahi yanzu da gaske nake yi, ka zama abokina, ka yi haƙuri ka ji." Sai lokacin ya juyo ya kalle ta tare da furta, "Kin tabbata?" da Turanci. "Yes," ta furta da ƙarfi tana murmushi, hannu ta miƙa masa ya kalle ta, sannan ya miƙa mata nasa suka tafa. Sama sama a tsorace kar 'yan sa ido su ganta, murmushi ya ce cikin muryar shi mai daɗi, "Sai na zo gidanku." "Oh, ka gane gidan ne?" Kai ya gyaɗa mata. "To ina za ka kwana?" "Ba ruwanki da wannan." "Ok," kawai ta ce suka rabu tana ta murna wanda ta rasa dalilin hakan. Shi kuwa ɓangarensa murna yake zai koma mutum fa shi ma. Gida Nabila ta ƙarasa bayan ta kai wa Sa'ad mashin ɗinsa. Abba ne ya fito yana cika yana batsewa, ya fara zuba mata masifa. "Wato Nabila, duk abin da zan faɗa miki ba kya ji ko? Kin maida ni banza a unguwa. A ce yau ni da idona zan ga ƙaton namiji kin goye shi ya aza hannayen shi a wuyanki da kafaɗinki, kin zubar min da mutunci." Baki buɗe Nabila ke kallon abban nata. Fada ya ci gaba da yi kuma har da turo Sa'ad da kayan miya, ya raina min hankali. "Na san ke kika ce ce min haka, makaho ne ni don ubanki? Na ce ni sa'anki ne ko makaho ne?" "Ka yi haƙuri Abba, wani business ne ya biyo ta haka. Za ki ga business, wallahi kina ji kina gani zan aura wani ke, tunda na ga alama ke baki da hankali gaba ɗaya." Da sauri Nabila ta kame kamar soja ta ƙame, ta ɗaga hannu saman goshi tare da sarawa ta ce, "Yes sir, I salute you Abba, dama ni ba na so na yi hankali yanzu, na fi so in ta jin daɗi na haka, daɗi nake ji Abba, ina jin daɗin rashin." Tsawa ya buga mata, "Rufe min baki wawuya kawai." Shiru ta tsaya a gefe sai da ya gama faɗansa ya shiga ɗakinsa, sannan ita ma ta ja ƙafarta ta faɗa ɗakinta ita da ƙanwarta Naziya, wacce ke zaune tana rubutunta a littafi, tabbacin assignment ne take yi. Baki Nabila ta taɓe ta ce, "In dai boko ne yanzu kika fara Nazi'a, don Allah ki daina karatun nan, kina ɓata lokacinki. Ilimin nan ni ma na yi shi, amma wacce ƙaruwa kika ga na yi? Ba kya ganin yadda nake wahala? Wannan abubuwa duk ƙarya ce, ƙaton gardi ne kawai ya ci ya ƙoshi ya rubuta littafi na ƙarya don ya ɗora mu a kan mummunar aƙidar boko." Littafin ta duba ta ce, "Mu gani, a kin ga wai 2 square minus 1 square." Dariya Nabila ta yi ta ce, "Ki faɗa mana ɗan kan babar shi 2 minus 1. Saura ɗaya don gyatumarsa, kaji balagaggen malami. Ya zo mana zai wani ce wani ɗaya ɗeba biyu. Ai saura ɗaya. Nazi'a waya ba ni littafin nan." Ta fuske notebook ɗin a hannun Nazi'a. Ta rubuta, "Dan kan uwarka biya ɗebe ɗaya saura ɗaya, baka iya komai ba jaki." Haka ta rubuta a littafin. Nazi'a ba ta da wayo, ba ta ma san me aka rubuta ba, ba ta iya karatu sosai ba, yarinya ce sosai, ai kuwa ta rufe assignment a matsayin yayarta ta yi mata assignment. Ta huta, gobe za ta bayar da aikin. Ruwan zafi Nabila ta dafa ta yi wa Nazi'a wanka tare da shafe mata jikinta da mai. Ita ma wanka ta yi suka yi shirin bacci. Bayan sun ci abinci da daddare bacci ya kwashe su. Gaskiya Nabila ba ƙaramin son ƙanwarta take yi ba, wato Nazi'a, 'yar shekara 7 kacal a duniya. Washe gari Nazi'a a makaranta ta yi submitting ɗin assignment ɗinta. Bayan break malam ya fara duba assignment har ya zo kan na Nazi'a. Hashim da ƙarfi ya ce, "Me?" Nan take ya miƙe tare da shigewa ofis ɗin firinsifal. Ya nuna mata irin zagi da cin mutuncin da aka yi masa a matsayin assignment. Firinsifal ta ce Nazi'a ba za ta iya rubuta haka ba, wannan aikin na babbar mace ne, amma sa yaro ya kira min Nazi'a. Yaro aka tura ɗan JSS2 ya nemo Nazi'a.
Firinsifal ta kalli Nazi'a ta ce, "Waye ya miki assignment jiya?" Nazi'a ta ce, "Antina ce Nabila." "Ok, to ga takarda, an dakatar da ke da zuwa makarantar nan har kwana 3, sai kin zo da yayarki wacce ta yi wannan aikin tare da takardar ban haƙuri, kuma yayarki ta jawo miki sai na zane ki yau. Ya za a yi ta ci mutuncin malami, ko ba ku da tarbiyya ne?" Firinsifal ta kwala wa head girl kira ta kawo ta ce, "Kamun bulala." Wata katuwar bulala aka kawo, firinsifal ba tausayi ta zane Nazi'a, ta yi mata ruɗu-ruɗu da jiki, sannan ta kore ta gida da kuka. Nazi'a ta shiga gidansu. Nabil gidansu. Washegari da safe Alex yana cikin garin Kaduna yana tafiya, yana kallon yadda mutane suke gudanar da rayuwarsu. Abin yana burge shi matuƙa, yana ganin komai kuɗi ne, har yau ya rasa me ake yi da su, bai gane ba. Yana zuwa kusa da ƙaton shagon da ake siyar da kayan gyaran mashin da keke. Wani matashi ne a ciki wanda ba zai wuce shekara 30 ba, zai kai mate ɗin Alex. A ƙofar shagon Alex ya tsaya yana ta kallon yadda ake miƙa kuɗaɗe ana karɓar abu. Kasa jurewa ya shiga shagon, matashin baƙi ne kyakkyawa ɗan gayu da shi. Alex ya yi wa magana, "Malam, me za a baka?" Murmushi Alex ya saki, kyawawan haƙoransa suka sake bayyana farare ƙanana. Matashin ya tambaya, "Don Allah menene amfanin kuɗi kuma me ake yi da su?" Matashin ya yi tunanin ba shi da hankali, amma sai ya yi masa kwarjini, ya tsaya tare da zaro kuɗaɗe ya shiga nuna mishi yadda suke da kuma faɗa masa abin da ake yi da kuɗi, menene kuɗi, ya koya mishi yadda ake kashe su da kuma aikin da ake yi ana samun su. Farin ciki ya kama Alex, yau ya gane komai akan kuɗi, godiya ya dinga zuba wa matashin, sannan matashin ya yi dariya tare da tambaya, "Ya sunanka?" Alex ya furta, matashin ya ce, "Ni kuma Sultan." Daga nan Alex ya yi tafiyarsa bai tsaya ko ina ba sai ƙofar gidansu Nabila. Nazi'a ya iske a waje tana wasanta, an haɗe ta cikin ƙananan kaya. Kallonsa ta yi ya ganta kyakkyawa mai kama da Nabila. Gidan ya tura ta ya ce, "Kira min Nabila." Da gudu Nazi'a ta shiga gidan, lokacin Nabila tana tsakar gida tana kankare farcenta. Nazi'a ta faɗa jikinta ta ce, "Wani ya ce ki je." Ba musu saboda ta san tana da mutane maza masu sallama da ita. Haka ta sa hijab ɗinta ruwan ƙasa ta fita ƙofar gida. Mamaki ya kashe ta ganin Alex sanye cikin rigar shadda sea blue, rigar ta wuce gwiwarsa kaɗan. Amma gajeren wando ne kawai a jikinsa, sai rigar ta sha wanki da guga. Cike da tsiwa ta kalle shi sheƙeƙe ta furta, "Lafiya? Ya aka yi ka gane gidanmu? Idan ka tuna fin ɗin mu je, idan baka tuna ba ka bar mana ƙofar gida, baka da amfani a wajena," ta furta tana turo ɗan bakinta ƙarami mai ɗauke da jajayen lips ɗinta. Fuskarsa ba rahama ya ce, "Na tuna fin ɗin gaba ɗaya, jiya na dage sai da na tuna." Sai lokacin Nabila ta faɗaɗa fara'arta ta ce, "To bari na zo mu tafi." Gida ta koma da sauri kamar za ta faɗi ƙasa, ta sako wani brown hijabi mai hannu ya sha wanki da guga. Nabila jerawa ta da shi suna tafiya. Kowa ya kalle su sai sun burge shi, sun dace da juna, da rigarsa ta shadda da wando. Ba wando sai gajere a ciki, ga tafkekiyar sarƙar cross a wuyan shi tana sheƙi, da gani mai tsada ce. Nafef ta tare musu, rasa ta yanda zai shiga ya yi, duwawunsa ya fara turawa ciki, dariya ta ƙwace wa Nabila. Juyawa ya yi yayin da ya duka ƙasa ya tsuguna, sannan da rarrafe ya shiga ciki. Tare da zama abinsa ya wani babbaki waje. Shigowa Nabila ta yi ita ma tare da sa hannunta tana ƙoƙarin janye hannunsa da ya tare waje. Da sauri ya janye abinsa tare da ɓoye hannunsa a jikinsa yana gasa mata uwar harara, bai so ta taɓa masa jiki. "Allah ya baka haƙuri," Nabila ta furta tare da ɗan samun waje a Napep ta zauna gefe, sannan suka tafi. Banki suka ƙarasa, ta sallami mai Napep a gabansa ta bashi kuɗi.
Yana kallo ya sake gane amfanin kuɗi, yana ta mamaki. Kallonsa ta yi ido cikin ido kafin ta yi magana, ya zaro ATM card ya miƙa mata. Karɓa ta yi tare da tambayarsa, "To yanzu idan an ciro kuɗin me za ka siya?" "Gida da mota zan siya da kayan sawa." ATM card ɗin ta saka a mashin sannan ta ce, "Faɗa min PIN ɗin." Nan take ya karanto mata numbers guda huɗu, tana sawa ya buɗe balance ta fara dubawa, kanta ne ya kulle. Tsoro ya kama ta ganin miliyoyin kuɗi da ba na wasa ba a akawun ɗin. To uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Gidan Goro. Littafin da Asma Baffa ta rubuta, wata baiwar Allah daga Ghana ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects, nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe.